والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Da yadda Allah za mu ci gaba da karatunmu na littafin Sharh Usul As-Salasa, wanda littafi ne mai tarin albarka da yake bayani akan aqida, abin da ya shafi wasu ginshiƙai guda uku masu muhimmanci. Muna shafi na 68 daidai, 68. Can ƙasan shafi za mu ga malam ya yi matashiya da jan rubutu, ya ce hikmatullahi fi ibtila'i ahlil iman, hikimar Allah da ya sanya jarabawa ga masu imani. Saboda idan muka duba a yadda lamarin yake, mai imani ai ɗan gata ne na Allah. To kuma jarabawar, menene hikimar jarabta shi? Ya shiga wahala, ya sha wahala, dole akwai manufa. Shin manufan nan kawai ta shan wahala ne, ko kuma a'a, ta a koya masa wani irin lamari ne? Kamar mutum ne da ɗansa, sai ya sanya shi wani aiki mai wahala, ba don komai ba, don baya son sa ba, ba don wai ya zane shi ba, a'a, don ya goge, don ya iya abin da ake so ya iya, don cikin sauƙi ya samu mai damar ɗaukan ɗawainiyar irin wannan sana'ar da ake so ya koya. Shi ne malam ya ce fal imanu laysa mujarrad kalma turaddidu al alsinatu faqat. Yace ka sani kai mai karatu, imani fa ba da baki ake faɗa ba, kalma ce kawai da baki ke faɗa, na yi imani, na yi imani. Bal mu'taqiduna alladhi nadinu Allah bi. A imani ba shine aqidar mu wanda muke riƙewa, akan wannan muke bautawa Allah. Annal imana qawlun bil lisan. Kuma daga cikin abin da muke kudurcewa shine imani yana iya zuwa a baki, ma'ana ka faɗe shi a baki, mujarrad al-lisan, wa tasdiqun bil jinan, ma'ana gaskatawa bil janani, gabanka su nuna shi ne a ganka a wajen sallah, a ganka a wajen kaza, a ganka a wajen wannan, kuma mai imanin a aikace ke. Wa amalun bil jawari, mana at-tasdiq bil janan, kai imani shi a kudurce shi a zuci. Wal amalu bil jawari shine gabobinka su aikata, saboda al jawari jam'u na ainihin wato gaba ne. Wal arkani kuma da rukunan jikinka. Yazidu bil ta'a, kuma a wajen Ahlus sunna imani yana karuwa da yawan bautawa Allah. Wa yanqusu bil ma'siyah, kuma a wajen Ahlus sunna imani yana raguwa da saban Allah. Idan yau kai saban Allah, gobe kai, jibi kai, za a ce wani imani sai yayi kasa. Idan yau ka kiyaye dokar Allah, ka ba Allah, gobe kai, jibi kai, sai ka gami sai a ce wani imanin sa ya karu. Sabanin akwai waɗanda su aqida su sabita ce a cikin alfirqud dal, musulmi ne amma suna ganin imani guda ɗaya ne, level ɗin imanin mu ɗaya, da imanin ka da imanin Jibril iri ɗaya ne alaihi salam. Kaga ba zai yi a ce imanin mutum da imanin mala'ika wai duk level ɗin su ɗaya, ba zai taɓa yiwa ba. Ko abu mutane mun san wane ya fi wane ne, wane ya fi wane imani. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Shi yasa malam mai nuniya da ya tashi ya waƙe kalmar guda ɗaya a baiti ɗaya, ya ce imanuna billahi baina salasati amalin wa qawlin wa i'tiqadu jinan. Yace imanin mu da Allah tsakanin ɗayan uku ne: amal a aikace, wa qawl kuma ka faɗa a baki, wa i'tiqadu jinan, sa'an nan ka kudurce a zuci. Wa yazidu bit taqwa wa yanqusu bir rada, yana ƙaruwa da tsoron Allah. Wa yanqusu bir rada, sabawa Allah kuma yana sa imani ya kasa. Wa kilahuma fil qalbi ya'tarijani, da ainihin wato taqwa da kuma ma'asiya din abubuwa da ke a cikin zukata, zuci ne take kaddara ko ya sabo ko kuma ya kiyaye dokar Allah. Da haka a wajen Ahlus sunnati wal jama'a imani yana karuwa, yana raguwa, yana karuwa da bin Allah, yana kuma raguwa da yawan sabawa Allah. Saboda mutanen da kullun sabawa Allah suke, sai a kira su da'ifu al-iman.
Waɗannan masu raunin imani, mutanen da kullum suna kusa da Allah cikin bauta suke, sai a kira su da cewa waɗannan suwa da suwa ne suna da imani, akwai malama da imani tare da su. Kama sanufassil insha Allah ba'da dhalik, ya ce kamar yadda za mu bayani dalla dalla nan gaba insha Allah. Yace fal imanu amana zata takalif, dan haka imani wata ajiya ce ta amana wadda take da nauyoyi da yawa, wa mas'uliyya dakhma zata aba, kuma imani wani responsibility ne, nauyi ne aka dora, nauyin kuma mai girman gaske wadda suna da wahala, akwai wahala tare da shi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yabtali ahlal iman, ya ce Ubangiji yana jarabtar masu imani, li yumayyiz al-khabitha min at-tayyib wa li yuzhira as-sadiqa min al-kadhib. Allah yana yin haka ne dan a bambance mutumin kirki da wanda ba na kirki. A zahirin imanin mu a zuci ne, ba wanda yake iya bambance mai imani. Amma idan Allah ya dora mana wani abu ya ce mu yi, sai wani ya roƙe, ko saboda raunin imani, ko saboda ma bai yadda ba munafurci, ko saboda kaga an fara bambance mai imani da mara imani. To wannan shi yasa lokacin da Allah ya ce Allah ya hana kaza, to masu halwa ɗin nan su ne masu imani. Masu kutsawa su yi yadda suke so, to imaninsu yana da rawa. Wanda ma kwata-kwata ma bai yadda cewa an hana ɗin ba, to kaga wannan bai da imani kenan. Ma'ana darajat. Dan haka malam ya ce zaka ga wasu Allah ya yi haka dan ya bayyana al-khabith min at-tayyib, mutanen kirki da mutane daga mutanen banza, wa yuzhiru as-sadiq min al-kadhib, a bayyana masu gaskiya da kuma maƙaryata wanda imaninsu a baka ne kawai. Fa kathirun minan nasi yuraddidu kalimat al-iman, da yawa suna faɗan kalmar imani a baki, yahsabuha sahla hayyina, zato suke wannan imanin da suka faɗa a baki kan kalma ce mai sauƙi, khafifatul hamd, suna ganin wani abu ne mara nauyi, dan sun ce sun yi imani, imani kenan. Fa huwa yuraddidu kalma al-iman wa huwa sa'irun ala darbi da'wa, kuma duk da haka ga Allah mai wa'azi ne, mai da'awa ne. Wa ala tariqi ila Allah, yana koyar da mutane hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'a sa'irina, yana tare da masu da'awa din. In hassala min al-maghanima aw min al-makasib al-madiyya ma hassal, ko da wannan hanyar ta da'awar ya samu romo, babban malami ne, an kai masa kaza, an kai masa kaza, ya samu matsayi, ana yabansa. Kaga wannan shine al-maghanib wal makasib. Yana nuna ba zai yi a harkar da'awa a sami abin da yake na walwala na duniya. Wannan babu laifi in an samu ba ta hanyar da Allah ya hana. Fa huwa sa'irun ala dhabbi, sai kaga idan a wannan ne masha Allah su ne yan gaba gaba. Za a fito a riƙe lasifika a yi bayani, a share baki saboda komai daidai, a jihunsa a ciki, a kawunsa a cikin studinsa a ciki, bayani zai fito dalla dalla. To amma idan an samu haka sifa shi ne shi, amma in ta'arrada li mihna aw li fitna aw ibtila nakasa ala aqibai, sai kaga irin wannan kuma da Allah zai jarabce shi da wata fitina, da wata jarabawa, da wani bala'i ya kama shi, sai ka gaba ya ce kawai wani abu ba zai yi ba, sai a ja baya, sai a canza fassara, sai a canza mawqif. To kaga wannan imanin sai ya taza'za, imanin ba cikakken imani. Yadda lokacin da kake kan wannan da'awa Allah ya baka goma ta arziki na duniya, kai murna, to haka kuma kana kan wannan da'awa za a fitile ka da wani, a daure ka, a kama ka, a jefe ka, a ce kaza, a da faɗa maka kalmomi da yau da haka kai mai yadda ka shanye wancan, wannan ma ana so ka ana so ka shanye. An ce ku je ku faɗa wani babba kalmar gaskiya, ko kuma da Allah ba ma neman shawara ma akai. Wallahi akwai masu da'awa da abin mamaki, sai ka ga mutum ya kai matsayi, ya kai ya kawo, wani babba ya nemi shawararsa akan abin da ke maslaha ce ta al'umma, maimakon ya nuna masa gaskiya sai ya dinga kallon ina ne ittijahin wannan mutum, sai masa bayani daidai abin da zai dadata masa rai. Kaga akwai matsala, akwai matsala. Baya iya tsayawa sabit akan wannan lamarin, saboda me? Saboda kawai neman fadanci da kuma tsoron kada wani abu daga wannan babban na matsayi ya sukuce masa, musamman irin yanzu da ake ta appointing, an yi appointing ɗinsa a shugaban kaza ko kwamishinan zakka ko kwamishinan shari'a ko kwamishinan waye. Wannan duk sai ya sa mutum ya zamanto ya ta'ala wanda kuskure. Farkon wasicin da Nana Aisha ta yi wa Muawiya bin Abi Sufyan, Tace man ardan nasa fi sakhatillah askhatahu Allah wa askhata an-nas alayhi. Tace wallahi duk mutumin da ya yarda ya bi san zuciyar mutane alhali ya fusata Allah, ya saba wa Allah, to Allah zai yi fushi da shi, kuma sannu sannu sai Allah ya sa jama'a sun yi fushi da shi. Duk wannan ƙoƙarin ɗaliban da yake sai an yarda da shi, sai Allah ya fallashe shi, an gane shi ba na Allah ba ne, kuma jama'a su kyamace shi. Yasa mutum ya kiyaye dokar Allah. Alhali akasi, idan ka yarda da Allah, ko da lokacin mutanen ba su yarda ba, da na Aisha ta ce wa Muawiya, to Allah sai ya yarda da kai, kuma sannu sannu sai ya sa zakatan mutane sun gane kai din da nagari. A hankali a ce ashe dama fahimtar su ce ba ne ba. Da haka mutum ya kiyaye fushin Allah a cikin yardar mutane kuskure. Yace fa hada la yastahiqu an yusharrafa bi raf'i rayati da'wa. Mai irin wannan da'awa wanda idan ya ga romo yana tare da da'awa, idan ya ga wahala zai ja baya, zai rage fassara. Mala ya ce bai kamata a ce a bashi tutar daga da'awa ba, a ce wannan shine jagora ila Allah subhanahu. Yace walaysa jadiran an yasira ala hada at-tariq. Yace kwata kwata bai kamata ya hau wannan hanya ta wa'azi ba. Idan dai ka san kai kawai roman kake so, ba ka san wahalhalun da ke kanta, to lalle bai kamata ba. Yace ala darbil anbiya, ya ce domin wannan hanya ce ta annabawa, ala tariqi darbi, ya ce akan hanyar wa darbi Nuh alaihi salatu wassalam wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad wa ghairihi salawatullahi wa salamuhu alaihim jami'a ajma'in. Yace hanya ce ta Annabi Musa, Annabi Nuh da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu su mana annabawa. Yace amincin Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya. Qala Ibn Qayyim, qala Ibn Qayyim rahimahullah, ya ce sa'ala rajul ash-Shafi'i, wani mutum ya tambayi Imam Shafi'i, fa qala ya Aba Abdullah, ya ce ya kai baban Abdullah. Alkunya Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, sunansa kenan Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, amma ana masa alkunya da Abu Abdullah. Sai ce ya kai baban Abdullah, ayyuhuma afdalu lirrajul, wanda ya fi falala mutum ya zaba, an yi makkana fa yashkurullah, a bashi dama Allah ya bashi walwala sai ya gode wa Allah. Walwalar nan ta dukiya ce ko ta matsayi ne, Allah ya bashi goma ta arziki ya samu duniya, sa'annan kuma ya zama to mai bautawa Allah. Aw yubtala bi sharri fa yasbir, ko a jarabce shi da wani sharri wanda ya shiga halin kakani kai, amma ya yi haƙuri akan haka. Wanne ya fi ƙarfi, wanne ya fi daraja? Idan aka ce mutum ya zaba da ba shi duniya kuma Allah ya ba shi dama ya gode masa, da kuma a jarabce shi da wata musiba kuma Allah ya ba shi dama ya yi haƙuri akan wannan musiba. Sai tambayi Imam Shafi'i wanne ya fi. Faqala Shafi'i, Imam Shafi'i sai ya ce masa la yumakkanu hatta yubtala. Yace ai ba haka ba ne, ba sa rabuwa, tare suke. Babu wanda ake bawa dama har sai an jarabce shi. In dai mumini, idan ka ga an baka wannan damar ta dukiya ce, ta mulki ne, to akwai jarabawa da already ka tsallake. To a nan jarabawa ka keta haddi baka keta haddi ba wannan kuma, amma dai an tsallake. Saboda Allah madaukakin sarki cewa ya ce wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, sai ce lamma sabar, mun sanya su shugabanni suna shiryarwa da umarnin, amma lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Da ba sai haƙuri ba, da ba za su zamanto shugabannin maballantana su zamanto sun shirya da lamarin Ubangiji. Da haka Imamu Shafi'i sai ya gyara masa cewa ba a ba wa mutum wata dama har sai Allah ya jarabce shi din. Fa inna Allah ibtala Nuhan wa Ibrahim wa Muhammad. Yace domin ka sani Allah ya jarabci Annabi Nuh, ya jarabci Annabi Ibrahim, ya kuma jarabci manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma abin zahiri in ka ɗauko maka kowanne daga cikin ka ɗauko wahalar da ya sha da mutanensa. To daga in ka ji ana cewa Annabi Nuh ko a cikin At-Taura ko a cikin Linjila, daga nan har zuwa tashin alkiyama ba za a daina ambaton wannan kan sunan ba. Annabi Nuh, haka Annabi Ibrahim, haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda bayan su an yi mutane miliyoyi biliyoyin mutane sun zo sun mutu, an daina jin labarin su, sunan ba mu sani. To me yasa sunan Nuh ya saura?
Sha wahala. Da bisa fihim alfa sana illa 50 ama, shekara 50,000, shekara 950 yana wa'azi. Amma dai da haka ma amana ma'ahu illa qalil, in kaɗan da suka yi imani a cikin wannan shekara 950. Yanzu kai za ka ga kana da wa'azi, mutane 50, 60 suna karɓan wa'azin, suna jin wa'azin, suna amfana da shi. Shi ya shekara 950 dubu suna ce mutum 80, suna ce mutum 40. Amma kai kana fushi mutum 50 ne suke jin wa'azin. Ba ka tuna Nuhu alaihi salatu wassalam, ma amana ma'ahu illa, amma ya haƙuri da haka, kuma banda sukuriya da izgili da menene aka ta masa, amma ya haƙuri. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fara da mutanensa tun daga kan mahaifinsa, kai ta gwagwarmaya har sai da ta kai suka jefa shi cikin wuta don su ƙone shi. Allah ya jarabce shi da ɗansa, ya ce yanka shi. Ɗa ya kai ya kawo, ya isa ya taya shi abubuwa na rayuwar duniya, shi kuma shekaru sun cin masa. Sai ka ce yanka wannan ɗan. Kuma ya yi ƙoƙarin zai yanka, sai da ya kai nukta ta ƙarshe, point na ƙarshe zai yanka. Allah ya ce to dama mun yi dan mu jarabta ka ne, ka ci jarraba, qad saddaqta ru'ya. Kuma shi da kansa Allah ce inna hadha la huwa al-bala'ul mubin. Ce kai, wannan jarabawa ce ko babba. Ibrahim, ka ci jarabawa da ba ta wasa ba. Ɗanka ya shekara 12, ce yanka mai shi, kuma ka kwantar da shi, ka ɗauko ka zaro shi, ya sallama, kai ka sallama, za ka ja ka yanka. Kuma wannan ya kafa a mafarki, ba mala'ika ne ya duro da kansa ya ga a mafarki ne. Kuma an ce mafarkin annabawa mai wahayi ne. Kaga a lokacin sai ka fara tawili, ka ce ka ci wannan mafarki ko dai nawa akwai exemption ko ina jin nawa ba wahayi ba ne. Amma ina, saboda gaskiya Allah sai ya yi ya don haka waɗannan da kaji ana ambatan su, ashe Allah ya jarabce su da abubuwa da yawa da mutanensu da Namruz. Ka duba yadda suka fama da Namruz, ya dinga cewa shi Allah ne ko. Annabi Ibrahim sai da ya kore Namruz daga ainihin abin da suka yi. Dan haka waɗannan, haka kuma ka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salwa la haraj, wani kuma maganganu ne shakun duk irin faman da ya da mutanensa, wadda ba sai mun faɗa ba tunda ana karanta mana tarihinsa da sirarsa sallallahu alaihi wasallam wa alaihi wassalatu wassalam. Yace falamma sabaru makkanahum, lokacin da suka yi haƙuri sai Allah ya ba su dama, addinin su ya zauna, mutanen suka karɓi addini kuma kiransu aka karɓa. Fala yadhunnu ahadun ay yukhlisa min al-alami albattata. Dan haka kada wani, Ibn al-Qayyim, kada wani mai da'awa mai wa'azi ya ringa tunanin shi zai sha kawai kyauta, yana kwance za a karɓi wa'azinsa ba tare da wani ya zage shi, wani ma malinsa zai wallahi, wani ma cin mutuncinsa zai, wani ma ba abin da ba za a ma. Amma kai ka san danwa kake, kuma wannan kada ya sa ka bari, saboda idan ka bari an ci nasara a kanka, aka bata maka ka bari an ci nasara a kanka, domin wanda kake idan shi ba shi ya bata ba. Kuma annabawa ma ba abin da ba musu, gashi nan abin da suke masa sukhriya. Annabi Nuhu yake in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. Suna wucewa suka ce a'a, an gaji da wa'azi, yanzu kuma an fara kere-kere da sassaka, idan haka kai ma tinti ne da ka huta. Abin da ake ce masa, ce ba komai ku tai, shi ko yana ta sassaka sa, mala'ika na can hura can hura can, haka har Allah ya sa ya ƙara wannan jirgin. Kaga ashe abun banda wa'azin ba an masa iski. To kai ma kai haƙuri, mai wa'azi ka zamanto mai jajirce. Ce walau kana tariqud da'wa ila Allah hayyinan layyinan sahlan mafrushan bil wardi. Yace da a ce hanyar da'awa zuwa ga Allah in zaka kira abu ne mai sauƙi mai taushi wanda ke mai saukin bi, an shimfiɗe shi da wato alward wa zuhu, an shimfiɗe shi da fulawoyi masu kanshi, war raihan aw rayahin, da abubuwa masu kanshi ga wani turaren wuta kenan, shine duk abin da ke nau'uhu za a samu rai mai kanshi a cikin sunansa ar-raihan, amma ya zama to ba fulawa. Su kuma fulawoyi su ma jikinsu da kanshi, amma su kuma banda kanshin da ziyada na jamal da kyau. Shi kuma ar-raihan shi ne kamar itace, kamar kace itacen sandal, itacen wannan, to duk wani abu da jikinsa akwai kanshi to shi ne ar-rayahin. To da a ce hanyar allullube take da kanshi, cikin sauƙi da taushi ake bi. Yace la sahula ala kulli insani an yakuna sahiba da'wa. Da kowa zai iya zama mai da'awa, shikenan, very simple, kowa zai zama mai wa'azi. To ba haka ba ne. Wala ikhtalata hina idin da'watul haqqi bi da'awil batil. Daga nan kuma da an cakuɗa Lamarin a kasa gane suwaye masu wa'azin na gaske, suwaye du'atu na gaske, suwaye kuma ƴan bojan, saboda kowa hanya ce ta romo, hanya ce mai laushi, kowa bizi. Wa ma aktharuha, mana ya ce kuma masu irin wannan da'awa ta ƙarya da yawa. Yace wallazi yajib an yakuna rasikhan fil qalbi, abin da ya kamata ya kafa a cikin zukatanmu ya dawwama. Yace la ta'assufa bihi riya aw la ta'sifu bihi riya wa la tuza'zi'uhu al-ahwa'u an na'lama yaqinan annahu laysa ahad aghyaru 'ala al-haqqi wa ahlihi min Allah. Ya zama to mun kudurci a zuciyarmu, kuma kada mu samu girgiza ko wata iska ta kada shi ko wata guguwa ta tafi da shi. A'a, mu tabbata a zuciyarmu cewa babu wanda yake kishin gaskiya irin Ubangiji Allah jalla wa ala. Allah shi ke kishin ya tabbatar da gaskiya, bal ya kira kansa ma da gaskiya. Wa anna Allah huwa al-haqqul mubin, shi da kansa ya ce zalikum Allahu rabbukum al-haqq, shine al-haqq. Yace wa hasha lillahi ar-rahman ar-rahim an yu'adhiba awliya'ahu min al-mu'minina bil fitani aw yu'dhihim bil ibtila. Yace kuma sarki ya tabbata ga Allah ya azabtar da masoyansa muminai da fitinu, ya azabtar da su, da a cutar da su, a ci musu mutunci, a zage su akan da'awa haka kawai da jarabawa. Walakin to me yasa aka yi haka? Mai wa'azi an kashi, an jefe shi, manzo Allah sallallahu alaihi aka fasa masa kansa, aka karya masa hukumarsa. Da irin wannan wahalhalun da ake sha. To me ya kawo wannan? Kawai dan azaba a masa azaba jini ya fito a cikin sa? A'a, walakinahu al-i'dad al-haqiqi li tahammul al-amana. Shi wannan ana training ɗinka ne, cikakken training shine al-i'dad. Ana gwada ka ne, ana sa ka zama mumaris, ka goge, saboda wata amana ce mai nauyi za a ɗora maka. Fa hiya fi haja ila i'dadin khas, domin amanar da'awa tana buƙatar a shirye da kai shiriya ta musamman. La yatimmu illa bil mu'anati al-amaliyyati lil mushaqi, wanda ba zai yi a hada ka ba sai an ka sha wahala, sai an maka training mai wahala wanda za ka faɗi abubuwa masu wahala. Wa illa bil isti'la'i al-haqiqi ala shahawa, kuma ka rinjaye duk abin da ranka yake so. Sai ka samu isti'la'i al-haqiqi, sha'awa sha'awa da kake nema ka bar su, saboda training ne. Duk abin da akan kiran addini za a maka abin da baka so na makaru, za a maka jini, to kuma sai Allah ya ce kaza kuma haramun. Kai fa akan addinin nan aka fasa ma kai, ko za ka je ka aikata wannan haramun? Ba zai yi. Saboda a nan ka koyi me? Ka koyi sadaukar da kanka ma, jikinka ma akan addini. To kuma yaya wai yanzu ba zancen sadaukar da jikin ba, abin da addinin ya hana za ka je ka aikata ko ka bari a aikata, kaga ba zai yi. To wannan training ne aka fara maka na ka zamanto gwarzo. Yace ya zamanto wa illa bis sabri al haqiqi ala al alami, haka kuma ka yi haƙuri akan dukkan wani zogi da duk wani abu mai zafi da zai same ka. Wa illa bi thiqa al haqiqiyya fi nasrillahi subhanahu wa ta'ala aw fi thawabihi ala ar-raghmi min tul al fitnati wa shiddati al bala. Kuma ka zama to kana da tabbas, shine thiqa, tabbas yau an yi, gobe an yi, jibi an yi, kullum wahala ake sha, amma duk da haka a zuciyarka ka dinga akwai rana, akwai ƙarshe, wannan abun wata ran zai ƙare. Duk abin da ake wa addini yanzu, misali abin da muke fama da shi a wannan al'umma, kullum ka buɗe rediyo ko ka buɗe talabijin, musulmi ake yi, an kashe can, an rushe gidajensu can, an kore shi musharradu can, suna a sallah an zo an kashe su. Kullum sai ka dinga tunanin ma kamar anya ba wannan addinin anya za a bar shi. To ba wani ake so ba, ka samu asiqa a zuciyarka cewa nasarar Allah tana nan tafi. To kai wane ne? Annabawa ma haka suka yi ko? Hatta ya kula rasul wallazina ma'ahu mata nasrullah, zulzilu, aka girgiza su har sai da suke tunanin ma yaushe ne nasarar Allah, abu ba yayi yawa. Mutanen Annabi Musa haka suka ce, amma da ya zo me ya ce? Ista'inu billahi wasbiru, ku yi haƙuri, ku dai neman taimakon Ubangiji. Sai suka ce udina min qabli an ta'tiyana, abin yayi yawa Musa, tun kafin a haife ka ake cutar da mu, ake yanka mu. Domin ba'di ma jitana, bayan ka zo ba mu huta ba, mutumin nan ci gaba yake da azaba. Sai Annabi Musa ya ce asara ku An yuhlika aduwwa. Sai ai tunda kuka ga abin ya yi kuli haka, to abin yana dab ubangijin ku ya halakar da wannan makiyin naku. Bayan nan kuma jarabawa ta biyu za ta zo. Kaga jarabawa ce gaba da baya. Can su ne bayi, su ake ci wa mutunci, su ake kashe. To shine sa Imam Musa ya ce to abin ba a nan take ba. Tunda ko kaga abin yayi zafi, to an kusa a gama, fim din ya kusa ya kare. An kusa a gama da Fir'auna. Amma jarabawa ta biyu ne yastakhlifukum fil ard. In aka kashe Fir'auna ku ne sarakuna. Ku za a ba wa matsayin Fir'auna. Ku ne ƙarfin da Fir'auna ku za a ba. Fa yanzura kaifa ta'malu. Sa'an jarabawa kuma ta dawo ta biyu, a dinga zuba ido a ga ku kuma ya za ku. Wancan da an gama da shi ya muku a nan ya danna muku azaba, yanzu an gama da shi kuma an karɓi mulkin a hannunsa, an ba ku, sai kuma Allah ya sake sa muku tsoron abu. Fa yanzura kaifa ta'malu. Yaya ku din za ku? Kaga ashe azabu abu na dimi dan adam ba zai taɓa rabuwa da mai da ibtila. Ko an baka ma an ce kai ne shugaban ma, still wata jarabawa ce. Kuma ana nan ana observing ɗinka. Kuma tarihi ba zai manta ba. Kamar yadda muke faɗa zamanin gwamna wani ya yi kaza, ya yi abin kirki kaza, ya yi mara kirki kaza, to kowaye ma, ko kai ne, ko limamin garin ku ne, ko na Makka ne, wallahi aka ci an jarabce shi da wannan, an ɗauki wannan kujerar an bashi, to shi ma sai an zuba masa ido an gani. Fa yanzura kaifa ta'malu, yaya za ku aikata. Haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam abin da ya kai ya kawo an faɗa haka. Haka dan adam Allah madaukakin sarki yana nuna masa ya samu fiqa cewa innal aqibata lil muttaqin, ƙarshe dai za mu ci nasara. Amma da raina, bayan raina, cikin shekara 50, cikin shekara 100, wannan ba mu sani ba. Amma dai wannan gwagwarmayar dama an gaje ta tun talata ne, tun tini, to kuma Allah zai ba da nasara. To wannan siƙa ɗin ɗan adam ya kamata ya zamanto aw fi thawabin ala raghmi min tuli al-fitna, ko kuma ka tsammaci Allah zai baka lada idan kana cikin dhahaya waɗanda Allah ya karɓa a cikin wannan gwagwarmaya, tunda wasu ba za su kai ba, ko wasu da su za a yi, wasu an kashe su, wasu kuma sun mutu da kansu, wasu kuma ana gwagwarmayar zuciyarka tana Allah Allah ka yi ƙarshen wannan abin, amma Allah bai yi ba, ka faɗi. To Allah sai ya baka lada. Saboda ka ɗaya ne, imma nasru wa imma ash-shahada. Shi yasa ya ce aw fi thawabi, ka samu nasrullahi aw fi thawabin ala raghmi min tulil fitna, ko bai tsawon fitina wa shiddatul ibtila, sa ka ga ɗayan biyun nan. Yace wan nafsu tasharu ash-shada'id fatamfi anha al-khabath. Yace ka sani dan adam rai fa tana haɗuwa da tsanani, kuma tsananin nan su hana ta bacci yau da gobe da jibi, dan ta goge dan adam din, ta yi training ɗinsa. Wa tastajishu min quwwaha al-mathura, daga nan kuma ta masa training. Ma'ana tsananin nan, shiga tsananin training. Sai mu ina ne ba mu yi ba, mun yi ma mun ci abinci ba, mun yi kaza ba, mun sha wahala ba. Saboda haka daga nan ka zama cikakken soja. Idan irin wannan abin ya zo, dama already kai trained soja ne. Amma idan kullum a cikin AC kai, kullum a cikin jin daɗi kake, kullum a cikin kaza kake, to kuma lokacin da wahala ta zo ya za ka yi? Ba zai yiwu ba. Yasa ashe a da'awar ma waɗancan da suke gwagwarmaya suka sha wahala, suka tsallako lokacin nasara, ba za ka taɓa haɗa su da waɗanda suka yi ba, su daɗin suka samu. Ko a cikin sahabbai Allah ya faɗa haka ko la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, ko ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Ba za a taɓa haɗawa ba a cikin sahabban wanda kafin buɗe Makka ya ciyar da dukiyarsa kuma ya fita yaƙi, da waɗanda suka zo bayan gari ya zama duk mutane an zama musulmi, 80% na jazirar Arab sun zama musulmi, shi ma ya shiga rayi, ya shiga ranki. Ka ce matsayin wannan da wancan ɗaya ne, zai yiwu? Zai yiwu. Wannan ana magana ne fa da Khalid ibn al-Walid misalinsa, da Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman bin Auf da Khalid ibn al-Walid misalin wannan fa ake, waɗanda su tun tala tala suka musulunta, aka yi ta fama da su, suka yi hijira zuwa Habasha, suka yi hijira ta biyu, suka yi hijira zuwa Madina, aka yi ta fama, suka bar dukiyar su ma gaba ɗaya a Makka ɗin, saboda an ce kasu da komai, amma sun kwammace su gudo da imaninsu su gudu su tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da shanu da raƙuma da duk wani abu da suka mallaka a Makka sun bashi, sun bar duniya saboda addini. Sai kuma sai bayan gari ya waye, an zo an buɗe Makka, mutanen Makka ma gaba ɗaya sun sallama, yanzu kyauta ake zuwa a yi ɗawafi ba tsangwama. Sai ka zo ka musulunta, za a haɗa baki, za a haɗa ka da wancan ba za a. To ballantana su kuma na daɗin da kuma mutu. To saboda haka ashe gogewar da Allah ya jarabci waɗancan da yunwar da suka sha, da wahalar da suka sha, da tsananin da suka fuskanta, sun zama to su yanzu ko da musulunci za a koma irin wannan na daɗin suna nan a tsaye. Waɗannan ku da suka samu laushin babu tabbas da Allah idan abin ya zo za su ja baya, idan abin ya zo ba za su iya ba, idan abin da ya zo ba sun samu gara fasa ne. Saboda kaga waɗanda aka yi training ɗinsu ba za a haɗa su da waɗanda bai ba, da waɗanda ba a yi training ɗinsu. Wannan shi ne abin da malam yake ƙoƙarin ya faɗa. Ya ce fala yakfi an yaqula nasu, dan haka bai wadatar ba kawai mutum ya ce amanna wa hum la yutrakuna li hadhihi ad-da'wa hatta yata'arradu lil fitna. Kawai mutum ya ce yayi imani shikenan a barka ba a yi training ɗinka ba, a'a, har sai an jefa ka cikin irin wannan fitintunu, fa yathbutu alaiha, ka tabbata a cikin wannan, wa yakhruju minha safiyatan anasiruha, kuma ka fito kayi graduating kenan daga wannan gwagwarmayar da aka yi, kana nan tsaf cikin abin da ka samu na imani. Khalisatan qulubu, zukatan ku ba su raurawa a wannan lokacin, kana nan tsaf, kama tuftalu naru ad-dhahab, kamar yadda a wuta take goge zinari. Idan zinari ya datti, idan an sa a wuta kaga yana zama kakal ko kaga, amma kafin an sha wahala sai an sa a wuta ta yi ja ta yi waye, amma da an zo wannan tsatsa da an murza an murza sai kaga kuma abin sha'awa tana kyalle. To waɗannan sahabban da muke magana ake tarihin su, muke ganin tarihin su da sha'awar su, to kamar haka ne sun shiga waccan wahala, suka fito suka tsaya suka yi tsam da imanin su, kuma akan musulunci suka ba da komai na rayuwarsu. Yace litufassila bainahu wa bainal anasir ar-rakhisatu al-aliqatu, domin wutar ta yi haka ne don ta raba tsakaninsa da waɗannan abubuwa da suke na datti, wanda suke ɗamfare, suke manne da wannan zinara. Wa kadhalika tasna'u al-fitnatu bil qulub, kamar haka ne idan Allah ya jarabci mutane ake gane wane ne mai imani, wane ne kuma da imaninsa ya raurawa. Ko a wannan fitinar da aka yi na jarabawa na cututtukan nan da aka yi, an samu wannan ba. Wannan cutar da aka yi ta su corona ɗin da wahalhalun da muka shiga, an samu shigen makamancin wannan. Akwai wani wanda sai yake ganin kamar kawai dole mutuwa zai yi, wani kuma yana nan yayi imani ya san ba yadda zai yi, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah, ba fa yadda za a yi da mutu in dai Allah bai so ba, duk yadda za a gama gwagwarmaya sai na fita. Kaga akwai mai wannan imani, imaninsa ya tsallake mai, ya tsallake wani. Akwai wani kuma yana nan yayi giving up, shi kawai wannan duk wani abu da ya faru I am going. To kaga akwai matsala ita. Saboda ka ashe imanin shi ma wannan yana matsa wannan jarabawar ma tana sa me, tana sa imani ya fito ƙarara da kuma me, da kuma wancan babi. Ko da zaka nemi tsari da zaka, amma imanin ka san fa ba zan fa mutu ba sai in Allah, in kuma Allah ya sa zan mutu nan, la haula li wala quwwata illa billah, sai na mutu. Kaga mai wannan imanin da Allah hankalinsa ba kwance yake ba, hankalinsa a kwance yake, saboda ya san ba abin da zai faru sai me, illa idza kana maktuban. Amma idan mutum ya yi giving up, jikinsa ya sanyi, ya yi waye, ƙarshen ta ba sai je mutu din lokacin mutuwa bai ba. In ana mutuwa lokacin mutuwa bai, giving up yana sa a mutu kafin lokacin. Wala ala rubuta wala idan bai giving up ba zai wuce shekara, amma da yayi giving up zai bi zuciyarsa za ta collapse ya mutu. Saboda haka wannan ba za ka ce wai mutum ya mutu kafin ajalinsa ba, a'a, mutuwar ajalin na da alaka da me, da sababi. Idan mai kaza ne, shi yasa hadisin da ake cewa wanda ya ciyar, mutumin da ya sadar da zumunci, ake cewa za a ƙara masa shekaru. Sai wasu da ba su mai hadisin suke cewa ai walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza, ai wannan hadisin yayi karo da walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Bai karo ba, bal fassara ɗaya daga cikin tafsirin idza jaa ajaluha din, saboda ajal din mu'allaqatun bi al-shurut, ajali yana da alaka da mai sharadi. Wane 70 zai yi, amma idan ya sadar da zumunci za a yi elongating ɗinsa zuwa 90, an ƙara masa bonus na nawa? Na 30 kai, ko 70 an ƙara 20, Ka samu 20 bonus, amma sharadi condition din shine me? Ka sadar da zumunci. Shikenan a ɗabi'a ko kuma sai baka sadar da zumunci ba, kana nan a me? 70 ɗinka. Condition ɗinka da kuma sai ka sadar da zumunci, sai aka ƙara maka 90, kana nan ka wuce ajalin ka ne? Baka wuce domin dama ajalin naka yana da alaƙa da kaza da kaza da kaza da kaza. To haka ajal, bi kulli ajalin kitab, ba sababin ajalin ba guda ɗaya ba, kuma Allah yana abin da ya so. To wannan shine mutane ya kamata su bambance irin wannan abubuwan da hadisan da suke bayani akan tsawaita imani, tsawaita ajali da sauransu. To wannan alkhawar din da tsoro da rashin yadda da abin da Allah ya kaddara, to wannan yana sa mutum ya giving up. Daga nan kuma an yi giving up ana shiga cikin wata wahala. Ko ba a mutu ba sai ka ga ba a rayu ba, ba a mutu ba. Allah ya rufa mana asiri. Dan haka dan adam mumini ana so ya zama mai tsayawa akan ya yadda babu abin da zai faru, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, akan kowane lamari. To sai ka ga ba abin da zaka tsorata da shi. Na'am. Yace wa kaza, ya ce qala ta'ala ahasiban nasu, a nan muke ko? Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah maɗaukaki sai shirin annasu su ne suwa? Mu'minai ko? Annasu huna bi ma'ana annasu duna nas, ba ana nufin kowa da kowa na kalmar general kalma ba. Shin mu'minai suna nufin ko musulmi suna nufin an yutraku an yaqulu amanna? Saboda kalmar an yaqulu amanna ce ta fassara suwaye annasu, alladhina qalu amanna, sun riga sun yi imani. Shin suna zaton ba za a jarabta su ba? Kawai shi ke sai a ba su su ci bulis. Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim, lalle tabbas waɗanda suka shuɗe gabaninsu da suka yi imani irin imaninsu, su ma mun jarabta su, mun musu jaraba. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya yi haka ne dan ya sanar da, ba wai dan shi ya sani. Kuskure ne kace Allah shi ya riga ya sani, ya san abin kafin ya, amma li yu'lima, yasa wasu malamai suke cewa li min al-i'lam, dan ya sanar da sauran mutane su gane wane waɗanne ne masu gaskiya, waɗanne ne kuma waɗanda ba masu gaskiya ba. Yace fal fitnatu sunna jariya, jarabawa wata sunna ce tana nan a rayuwar ɗan adam, ko mutum ya ki sai ya shige ta. Limtihanil qulubi, dan Allah ya jarabci zukata, wa tabhisu sufufi, a bambance tsakanin mutanen kirki da wanda ba na kirki. Li'anna al-iman amana, amanatullahi fil ardi, domin yin imani amanar Allah ne akan doron kasa. La yahmiluha illa man hum laha ahlu, ba wanda zai ɗauki wannan amana ta Allah sai wanda suka cancanta. Wa fihim ala hamliha qudra, kuma ya zama to Allah ya ba su wata kudura da za su iya ɗaukar wannan amana. Wa fi qulubihim tajarrudun laha wa ikhlas, kuma a zukatansu sun kadaita da cewa za su iya, kuma suna yin ikhlasi. La yahmiluha illa alladhina yukthirunaha ala ar ba wanda za su iya ɗaukan wannan da'awa ta imani sai waɗanda suke zaɓen da'awa akan hutu, wadda'a da kuma jin daɗi. Yace wa alal amni wassalam, kuma waɗanda suke zaɓen wannan da'awa da wahalarta akan kwanciyar hankali da samun salama. Wa alal mata'i wal ighra, haka kuma da samun wani abun duniya da duk wani abu da zai rudu mutum. Sai ka ajiye rudi, sai ka ajiye tunanin duniya, ka sa da'awar a gaban ka. Wa inna hala amanatul khilafa fil ardi, kuma ku sani cewa da'awa ɗin nan amana ce, ita ce Allah ya sanya mu khalifofinsa, wakilan Allah a bayan ƙasa. Idan babu mai cewa Allah ya ce, annabi ya ce, mutane sun halaka. Ƙwarai, to dole a samu ambasada na Ubangiji, cikakken ambasada mai isar da saƙon Ubangiji, ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, ko da za a zage shi, ko da za a dake shi, ko da za a kashe shi, ko da duk wata wahala zai shiga, ko da za a sa masa abubuwa na wato da baibayi wanda ba zai iya samun walwala ba a rayuwarsa. Kuma yanzu abin da ake yi yanzu, duk wani abu ya shafi addini ba a duniya an masa plan, is out of point, ba a marhaban da shi a tsarin duniya gaba ɗaya. Ko tsarin karatu ne yanzu da muke na addini, in ka ga ana wani Islamic studies, ana wani Arabic, ana wani ma ya ta'allaki wannan, kawai ana yi ne mujamalatan, ana yi ne talbiyatan li raghabati sha'ab, ana yi ne dan wai just mutanen yankin suna so. An gane? Kamar a ce wata al'ada ce, Zo a ce ba za a koyar da kai Hausa ba, kaga ba za ka ji daɗi ba. Sai a ce to tunda yaran sa ne a ɗan koyar masa da shi. Shi ma wani addini ba wai ana yi ne dan me, dan wai kai mai addinin ka ƙara sanin addinin ka ba, wallahi ba haka ba. Ana yi ne dan ku masu irin wannan addini ne, to ga dan wani abu ku shiga, ga wani window da aka buɗe, ku shiga ku dan samu me, ku dan yi guzuri na irin addinin ku. Shi yasa ba a san me, ba a san ai ta'ammuk a ciki, a zama an zurfafa a cikin harkar addini da ilimin addini, a fitar kuma da mutane kan min ha'id, a fitar da mutane masu yawa wai akan wannan babin ba a so. Dalilin da yasa ba a so ba faɗa maka za a yi a baki ba, a'a, sai a faɗa maka shi aikaci. Ka gama digirin farko, digiri na biyu, digiri na huɗu a Islamic studies, sai ina za ka je? An gama lecturer ne a university, then sai me? Sai Hajji Commission, sai me? Sai Hisba, ba kowane gari ba ne, sai a Kano, sai me? Duk kenan babu kowa. Ka gama, an gama. Director ya ce to kai sai karanta, ai baka da dama. A fara gama ina za ka shiga? Babu. Daga Hajji Commission wa bas, sai wasu ɓangare na isa na internal affairs na ana ce inda ƙasashen Larabawa musulmi. Shikenan. Kaga a aikace ba faɗa ba kai ba a so ba, amma tsarin system ya nuna maka cewa ba so ake ai ba. Kar ba ka ba wahal da kanka. Shi yasa yanzu duk wannan makarantun da muke da suna Ishaya Islamist da wane ne, in ka duba gaba ɗaya sun gama, sun mutu ba. A daina ba ɓata lokaci, sun mutu. Ba abin da za su iya. Duk yadda za ka yi, in baka je ka yi NECO ko WAEC ba, ba za ka shiga university ba. Babu. To kaga nan gaba idan mutane suka gana haka, za in dai dan su shiga university suke tura ƴaƴan su gun wannan wurin, za su je. Kaga a taƙaice kai dai an me, an kashe su. Kusa harkar da'awa tana da wahala. To kuma sai ka je irin wannan da zaka san me, zaka san usul na da'awa, ilimin da zaka samu kai irin zurfi a harkar da'awar irin wannan ne. Yanzu an kashe mu, ka duba daga nan har ka dire Ƙofar Mata, ka faɗa mun zaure ɗaya da ake zuwa karatun fiqh, Maqamatul Hariri ko nahwu ko sarfu ko balaga ko mantiki ko wa ina ake yi. Duk girman mutane da yawan mutanen Kano, daga nan har ka je, ba ka je Ƙofar ka miƙe haka ta Hotoro. Gida nawa ne zaka je ka ce a wuri kaza ana karantar balaga, wuri kaza fiqh, wuri kaza nahwu, wuri kaza kaza? Ba su ne dai foundation na Islamic studies ba? Ba sai ka samu wannan guzurin ne zaka iya samun malaka ka leka irin waɗannan littattafan, ka yi bincike, ka yi research ba? Akwai wannan zaurukan? Babu. To me ya rage mana? Sai aka mayar mana karatu irin waɗannan makarantu secondary school. In baka yi wancan na zaure ba, sai a ce wannan littattafan yan syllabus ne. To yanzu matsalar syllabus ɗin ba yanzu ba. Da wancan karatun mu na soro muna cewa karatu ne min ghilaf ila ghilaf, tun daga farko zuwa ƙarshe. In aka ce mu tafi sai mu ce wannan karatu ne kawai na manhajiya, karatu ne a taɓa can a taɓa can. To yanzu matsala wancan na soro babu shi, ya tafi. Sai ɗan kaɗan, sai waɗanda za su iya, ɗan kaɗan ba su da yawa. Shi yasa da cewa bi masabat babu, domin ka duba yawan miliyoyi da muke Kano da yawan malaman da za su iya ba da wannan ilimin, sai ka ce sunansa bai, ina jin bai kai 0 point wani abu ba, ba wai ɗaya ba, a zero adadin malamin mantiki a Kano ko malamin sarfu a soro, za ka je ka shiga soron sai karanta da kai sarfu, kuma ya zauna tun daga safiya har azahar. Wannan in ka ce mun ba za a samu malami 100 a Kano ba, duk girman Kano, zan yadda wallahi. Ce ba za a samu na nahawu 100 ba, na sarfu 100 ba. To ɗalibai nawa muke da shi a sakandare su? Sun kai miliyan miliyan nawa? Kaga in ka haɗa su akan wannan malamai 100 da sunan wannan karatun babu shi. To wannan na manhajiyan da ake, wanda za ka shiga ku cika ku miliyan ku dubu kaza a nan, dubu kaza a SAS, dubu kaza a Gwale, dubu kaza a kaza, su ɗan samu wannan na sama sama. Shi ma yanzu me? Saboda in an yi karatun ma ba za a iya ci gaba a ci a samu karatu da shi. Yanzu me ya rage mana? Da'awa ta samu matsala kuma da samu ba? Ta samu. Mu kuma yanzu matsaya mai karatu irin wancan din an daina, sai irin wannan na masallaci. Ba wai na raina ba ne da karatun masallaci, ana samun awareness da wayewa da kaza, amma ba shine root na sanin ilimin mukan da ake haɗawa da wannan da wannan da wannan da wanda shine zai baka dama kai je ka zama cikakken researcher ba. Kaga muna tafiya muna tafiya fa ta ƙasa fa an mana ne system kawai, automatic system ya hana mu. To shi yasa in ka samu irin waɗannan malaman, me zai hana a same su a samu wasu jihohi?
Wani malami mun taɓa zama da ya ce, kun ga an za ku yi wannan karatun dan Allah kawai ku je ku yi shi. Amma ka tura ɗanka wai dan ya je ya samo wa certificate na SAS ko HIS ko kaza dan ya ci gaba da karatu, ka ajiye, ka tafi ka bar shi ya je ya NECO ɗinsa ko ya WAEC ɗinsa. Wannan kuma ku yi ku sa makarantu masu kyau, a tsara makaranta ta Allah da Annabi mai kyau, yaro in ya shiga ya karatu zai haɗu, amma fi sabilillah. Shi kenan. Saboda wancan da ya ba ku, to yanzu kamata yanzu da zai a haɗu kuma a gwamnatance a waye a buɗe irin wannan manyan makaranti na samari. In ka shiga wani banda na ba abin da ake zuba, wani wuri banda balaga, wani sarku, wani kaza, yara su yi karatu mai zurfi, kuma a yi shi da sifa jama'iyya, kuma a dawo da shi kamar na soro tun daga farkon bango har zuwa bango. Duk littafin an sauke shi a sake sauke wancan. To idan an yi wannan fi sabilillahi, wannan wa zai mana? Wani daga sama zai zo ya mana? Mu za mu. Idan ba mai ba karatun addini ya yi rauni ko bai ba? Ya yi. Wallahi ya yi rauni. Nan gaba wannan karatun, wannan duk malaman da kaji suna karantar da majalisi yanzu, yawanci product ne da irin waɗancan makarantun da muke cewa SAS wane wane, mafi yawa, most of them, kusan gaba ɗaya ma. To yanzu babu ita, a nan gaba an yanke babu. To ina kuma za mu samu wanda za su ci gaba da mana? Masu zuwa karatun majalisi su za su zo su karanta da littafin A to Z, wanda wata ran absent, wata ran present, wata ran yana nan ma, yana nan ma present ma absent ne, saboda yana nan yana da problem a kansa ne. So ya kamata dai al'umma mu tsaya cewa da'a wannan kullum ƙoƙari ake sai an cin mata. Kuma misali muka buga da ƙasar mu wai ba dan abin nan ba, saboda kada mu koma kan cewa jin daɗi amana ce da ainihin wato al-igra. Yace wa innaha la amanatul khilafa fil ardi, ya ce wa qiyadatu an-nas ila tariqillah, kuma hanya ce ta jagorantar mutane zuwa ga hanyar Allah. In lokacin kiran sallah sai a faɗa. Wa tahqiq kalmatuhu fi alamil hayat, kuma hanya ce da take tabbatar da kalmomin Allah, abin da Allah ya saƙon da Allah ya turo mutane su fahimce shi a wannan rayuwa. Fa hiya amana karim, da aka wannan babbar amana ce. Wa hiya amanatun thaqila, kuma amana ce mai nauyin gaske, wanda idan mutum ya bi wannan hanyar akwai ainihin wato aiki a gaba da a kansa. Lokaci ya za a kira sallah ko da lokaci yayi? Ina ganin saboda mun zo kan gaba, wa min thumma tahtaju ila tirazin khas, yana magana akwai a samu tanadi na musamman, tunda mun ga amana tana da aiki, ai amana ce mai nauyi, to tana buƙatar tanadi na musamman. Allah Ubangiji ya sa mu gane mu wa kanmu faɗa, mu yi wa kanmu gata mu da kanmu. In ba haka wallahi abu da na faɗa ɗin nan, nan da 'yan shekaru 10, 20 sai kaga ana fa walle walle, domin karatun ya tafi ba na soro, ba na aji, ba na ko'ina, shikenan sai wannan na awareness, shikenan daga nan kuma malaman dole su mutu, dole wani ya mutu, dole wani ya tsufa, dole kaza, dole kaza. Daga nan kuma shikenan mun shiga muna ganin kamar wasa ne. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya sa mu dace.